Ganin gidan da Raihanatu ta yi, hakan ya sa ta gigice, ta kasa natsuwa, ta ce, "Samir, wannan wani irin gida ne? Sai ka ce ba gidan duniya ba, sai ka ce ba gidan da muke ciki ba." Ya ce, "Ai ba gidan da kike ciki ba ne, wannan wani gida ne wanda ba kowa ya san da shi a duniya ba irin wannan duniyar." Buɗe idon Raihanatu ke da wuya, ta ɗan ɗaga kanta gaba kaɗan, sai ta ga wani irin suna aka rubuta. "Barka da zuwa masoyiya ta Raihanatu, wannan duk naki ne." Abin ya ƙara ɗaurewa Raihanatu tunani. Hakan ya sa a cikin ruhinta sai take jin ruhinta yana cewa, babu shakka irin duk abubuwan da nake so na samu, hakan na same shi. Zuciyar Raihanatu ko tsalle take tana murna saboda ruhi ya samu abin da yake so. Ruhin Raihanatu ya ƙara shiga cikin shauƙi da shauƙantuwar da abin da Samir ya zo da shi. Hakan ya sa Raihanatu take cewa, "Samir, babu shakka ruhina ya yaba da duk abin da ka zo da shi, amma babu abin da ruhina ya yaba da shi sama da abin da ka zo min da shi a wannan lokacin. Wato Samir, wannan sunan da aka rubuta, kowane harafi da kalar fulawarsa, hakan ya sa ni na yi farin ciki sosai. Ina fatan za ka taya ni wannan farin ciki." Samir ya ce, "Raihanatu, mu shiga cikin gida tukunna ki ga me na tanaza a cikin gidan." To masu sauraro.